Cututtukan da ake iya ɗauka yayin lasar farjin mace. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. Insha Allahu a yau za ku ji mu ɗauke da bayani da ke tattare da bayani akan illolin lasar gaban mace wanda ke iya haddasa ɗaukar cututtuka. Da fatan za a saurari wannan bayani har zuwa ƙarshe. Da fatan kuma idan an saurara za a yi sharing domin sauran al'umma su amfana. Lasar gaba, wanda ake kira da cunnilingus, wata hanyar jima'i ce da ake iya amfani da harshe da baki wajen taɓa ko lasar gaɓoɓin mace domin samar da jin daɗi. Duk da yake wasu ma'aurata na kallon hakan a matsayin hanyar ƙara wa jima'i ɗanɗano da jin daɗi, akwai muhimman barazana ga lafiya da ya kamata a sani kafin aikata hakan. Illolinsa da kuma cututtukan da ake iya ɗauka kamar haka. Na farko, yaɗuwar cututtuka masu yaɗuwa ta jima'i, wato STIs. Wannan na daga cikin manyan illolin cunnilingus. Idan ɗaya daga cikin ma'auratan yana ɗauke da cutar da yake yaɗuwa ta jima'i, lasar gaba na iya haifar da yaɗuwar wannan cututtuka. Misalan cututtukan masu yaɗuwa ta wannan hanya sun haɗa da HPV, wato Human Papilloma Virus, na iya haddasa cutar sanƙarar bakin gwiwa, wato cervical cancer, ko sanƙarar maƙogwaro. Herpes simplex virus na iya bayyana a matsayin ƙuraje masu ƙaiƙayi a farji ko baki. Chlamydia da gonorrhea na iya shiga cikin maƙogwaro ko idon mai yin lasar gaba. HIV. Yiwuwar yaɗuwar HIV ta wannan hanya ba ta da yawa, amma idan akwai rauni, zubar jini ko ƙananan ciwo zai iya faruwa. Misali, idan mace tana da cutar herpes a farji, namiji da ya lashi gabanta na iya ɗaukar cutar ta hanyar ɗan ƙaramin rauni a harshensa ko leɓensa. Na biyu, kamuwa da cututtukan bacteria ko fungi. Gaban mace na ɗauke da ƙwayoyin bacteria masu amfani, amma hakan ba yana nufin ba zai iya hana ƙwayoyin cuta su taru ba idan aka saka harshe da bakin da ke ɗauke da bacteria ko fungus kamar Candida albicans. Abubuwan da ke haddasa hakan: rashin tsaftar baki ko harshe. Wani lokacin ma ana iya kamuwa da cutar thrush daga bakin mai yin lasar zuwa farji ko akasin haka. Misali, namiji da ke da gumi ko yawan ƙurajen baki na iya yaɗa ƙwayoyin cutar zuwa farji, wanda zai iya haddasa ƙaiƙayi ko raɗaɗi a wajen mace. Na uku, cututtukan baki ko maƙogwaro. Wasu cututtuka da ake ɗauka ta jima'i suna iya barazana ga lafiyar baki da maƙogwaro, musamman idan an sha ruwa ko an yi lasar mace da ke ɗauke da ƙwayoyin cuta. Cututtukan da ke iya shafar baki da maƙogwaro: Oral gonorrhea yana haddasa raɗaɗi da kumburi a maƙogwaro. HPV a maƙogwaro yana iya haddasa kumburi da janye murya. Syphilis zai iya bayyana a matsayin raunuka ko kumburi a bakin mai lasar. Na huɗu, rauni ko zubar jini. Idan akwai ɗan ƙaramin rauni a bakin mace ko a harshen wanda yake yin lasar, zai iya sauƙaƙa hanyar shiga ko ƙwayoyin cuta. Abin lura a nan shi ne, saurin amfani da harshe ko amfani da haƙora wajen taɓa farji yana iya haifar da rauni. Wannan rauni zai iya zama hanya ga yaɗuwar cututtuka daga jiki zuwa jiki. Na biyar, rashin jin daɗi ga mace. Duk da cewa ana yin lasan ne domin jin daɗi, amma kuma idan ba a yi da hankali ba zai iya janyo ciwon farji, ƙaiƙayi ko jin zafi. A wasu lokuta kuma za a iya haifar da infection a mafitsarar mace, wato urinary tract infection (UTI). Misali, idan namiji bai wanke bakinsa da kyau ba ko yana da ƙura a leɓensa, yana iya sanya ƙwayoyin cuta cikin gabanta ta wannan hanya. Hanyoyin kare kai da lafiya. Domin rage haɗarin kamuwa da waɗannan illoli ko kuma cututtuka, ana ba da shawarar waɗannan matakai kamar haka. Tsaftar baki da leɓe.
Kafin yin lasar gaban mace, a tabbatar da an tsaftace gaban sosai. Amfani da dental dam, wannan kamar roba ce da aka shimfiɗa kan farji kafin a yi lasar. Tana hana kai tsaye taɓa fata da fata. Gujewa cunnilingus idan ɗaya daga cikinku na da cuta ko rauni. Fahimta tsakanin ma'aurata, kada a yi hakan saboda kwaikwayo ko matsin lamba, sai idan akwai amincewa da gamsuwa daga ɓangarorin biyu. Daga ƙarshe, cunnilingus wata hanya ce ta jima'i da ke buƙatar kulawa da tsafta da fahimta sosai. Duk jin daɗin da za a iya samu ta hakan, akwai barazana ga lafiya idan ba a kiyaye ba. Don haka yana da kyau ma'aurata su fahimci juna, su nemi ilimi game da jikinsu, kuma su kiyaye doka da tsaftar jiki kafin aikata irin wannan. Wallahu a'lam, Allah ya kare mu da iyalanmu daga kowane irin cututtuka, amin. Da fatan masu aikata wannan ɗabi'a za a kula kuma za a kiyaye kai domin kare kai daga ɗaukan wasu cututtuka. Allah ya datar da mu, amin.